Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Talata 14 ga watan Rabiul Awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 1446, wadda ta yi daidai da 17 ga watan Satumba shekarar miladiya 2024. A albarkacin sallar Maulidi a can garin Kyota da ke cikin gundumar Gobe, jihar Dosso, an gudanar da Maulidi karo na 72 wanda aka saba yi a kowace shekara a ƙarƙashin jagorancin Halifa Sheikh Hasimin Kyota, inda aka samu halartar wasu daga cikin mambobin majalisar ceton ƙasa da ma wasu 'yan uwa musulmi da suka fito daga wurare daban-daban na ƙasar nan da ma na ƙetare. Abokin aikinmu da ya halarci wannan taron, Umar Gobe, ya haɗa mana wannan rahoton.
Wannan shine karo na 72 da ake raya daren haihuwar fiyayyen halitta a can birnin Kyota, kuma ya samu halartar magabata da sun fito daga sassa daban-daban. Akwai mambobi na majalisar ceton ƙasa, akwai magabata na nan jihar Dosso, akwai kuma wakilai da sun hito daga ƙasashe da dama. Sannan kuma akwai 'yan uwa musulmi da sun hito daga sassa daban-daban na ƙasar Nijar da kuma sauran ƙasashe dangi wanda sun ka kasance a nan birnin na Kyota. Cikin dai bayanin nashi, gwamna jihar Dosso ya zuga tsara ita wannan haɗuwa ta birnin Kyota kamar haka. Ilami lahiya. Khalifa Kyota ya yi bayani bisa mahimmancin raya wannan dare da kuma bisa dukkanin abubuwan da wannan maulidin ya kumsa wanda kuma sun ka shahi raya daren.
Jama'a, Khalifa yake yana yi muku barka da hawan maulidi da saukansa. Yake yana gaida delegation din na shugaban kasa da wayanda suka zo a cikin delegation din. Yake ku isan masu da gaisuwarsu ga shugaba Abdurrahman Tchiani General. Da sunan duk jama'a matan da kulawan da yake nuna wa mutane. Shi ma da kansa Khalifa shi ma yana gode masa khasatan keɓaɓɓe. Yake yana gaida malumma, kuma yana gaida shehunai, kuma yana gaida muridai. Sai yake an jama'a sun taru sun yayar da daren manzon Allah, sun girmama wa ranar wanda duk yayi wannan, ku tabbatar cewa wannan bikin nan wuta baya kama. To dukan mu yi barka.
Malumai da sun ka halarci wannan haɗuwar ta birnin Kyota sun raya daren tare da yin wa'azuzzuka da kuma ba da tarihi bisa fiyayyen halitta Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da kuma ba da bayanai da sun ka shahi abubuwan da addinin musulunci ya kumsa.
Sai misa a jihar Damagaram, inda gwamnan jihar Damagaram Kanal Isufu Labo tare da rakin mai martaba sarkin Damagaram sun kai ziyarar gani da ido a ma'aikatar Brigade ta Duwan ta jihar Damagaram mai kula da bincike domin gani da ido yadda suke gudanar da ayyukan nasu dangance da wannan tsarin na tsaron ƙasa. Kasim Mutare tare da Lawal Usain sun aiko mana da wannan rahoton daga Damagaram.
Ma'anar wato wannan ziyara ta mai girma gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo a brigade ɗin nan da ke kula da sha'anin bincike ta Duwan a nan cikin birnin Damagaram, tare da kiyar mataimakin magatakarda na ofishinsa da wakiltaccen hukuma na huskar birnin Damagaram da mai alhurma Sultan da Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru da kuma wakilan jami'an tsaro daban-daban, shine na ganin a taƙaice irin yadda aka samu sakamako na gari ta hanyar jami'an tsaro dangance da wannan tsari na zancen tsaron ƙasa, wannan babbar gayya ta tsaron ƙasa da jami'an tsaro ke aiwatarwa nan da can a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan tamu. Wannan kuwa dangance da umarni na magabata gaba ke ɗaya. A cikin wato ƙarin hasken da ya ba da, babban darakta na jami'an Duwan a nan jihar Damagaram, Colonel Ahmadu Muhammad, wanda kuma bayan shi Lieutenant Colonel wato Ahmadu Jibbo Usman, kwamandan na huskar Brigade de Douane a nan Damagaram. Ƙarin hasken da suka kawo sun nuna cewar an samu kimanin litra wato na essence da gazuwal kimanin 49,310, sannan gas an samu kilogram 7,500, an samu kuma wato mai kimanin 1,083, akwai taba da aka samu daban-daban kimanin 802,600, sannan akwai kilogram kimanin 5,390 na wato cimaka daban-daban, akwai Wato injina kimanin 179, akwai motoci daban-daban guda 58, daga ciki guda 30 wanda aka yi da sunan wato motocin ruwa-ruwa.
Shekara albarkacin zagayowar sallar Maulidi. A nan kuma Abdurrahman Ma'azu da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Kasaitaccen hawa ne cikin tsari mai martaba Sultan na Damagaram Alhaji Abubakar Sanda ya yi tare da rakiyar lawannai, fadawa, dogare, mahalba da kuma makaɗa, sanye da kayayyaki irin na gargajiya a saman dawaki wanda su ma sun sha kayayyaki na ado irin na sallah. Kahin mai martaba ya hito, mahalba sun yi ta jinjina tare da makaɗansu bisa kan abin da ya shafi bunƙasa al'adu na gargajiya. Shim kaɗan sai mai martaba ya fito domin soma zagayen na shekara-shekara, inda ayarin ya bita wato kwanar Santaral, ya gangaro tudun Post, sai kuma ramfuwan na Zandar Sabuwa. Daga nan sai mai martaba Sultan ya yamma zuwa hilin Tribune, sannan ya karkata har zuwa kwanar Rahama, inda aka biyo ta hilin Balo, kahin ya kasance a bakin kasuwa, inda ɗangun mutane suka fito da fifi domin jinjina da kuma godiya ga mai martaba akan wannan hawa da ya yi na yau. Mai martaba Sultan tare da fadawan shi sannan da sauran tawagar ya komo birni, inda nan ma mutane suka yi cincirundu domin ganin hawan na mai martaba sarki. A ko'ina guraren da tawagar ta bi, mutane da dama suna fitowa bakin hanya domin jinjina ga mai martaba Sultan, sannan kuma su yi mashi barka da sallah da kuma fatan Allah nuna mana ta baɗin baɗaɗa lami lahiya. Kuma wata babbar dama ce ga al'umma su ga sarkinsu da yake abu ne na shekara-shekara. Kahin ya sabka, mai martaba Sultan na Damagaram ya yi godiya zuwa ga dukkan mahalarta wannan hawa na sallar gani ta bana da fatan alheri, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu zaman lahiya da kwanciyar hankali a ƙasa baki ɗaya.
To gashi Allah ya sa jama'a ta zo, 'yan dawakai sun zo, an hau kuma a sauka lahiya. Sallah ce aka yi ta akwai larura a ciki. Larurar nan ita ce kamar ruwa da aka samu ya yi ɓanna. Gidajen mutane sun faɗi, akwai an samu rasuwar jama'a. To saboda haka muka ɗan taƙaita. Shine muna yi wa duka jama'a godiya, wanda suka zo da wanda ba su zo ba. Allah ya bar mu tare, Allah ya saka da alheri. Kuma duk wani abin da kuka ake yi domin ana zamna lahiya ne, in ban lahiya ba a yi shi. Ku ci gaba da addu'a bisa kan yadda za a yi ƙasar mu ta zama lahiya. Shugabanninmu a musu addu'a, Allah ya kama musu, domin suna da kyakkyawan aniya ga jama'a.
Daga nasu waje su ma matasa a albarkacin wannan sallah sun gane bunƙasa al'adun gargajiya abu ne wanda ya kamata a ƙarfafa. Akan haka ne suka yi hawa tare da kayayyaki da kuma dawaki na kirki, wasu kuma a cikin motoci domin kawo tasu gudunmuwa a wannan hawa na wannan shekara ta 1446 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mu rufe labarin namu da wannan ta'aziyya ta rasuwar Alhaji Gumar Ahmadu, tsohon ma'aikaci na Télé Sahel RTN, da Allah ya ma cikawa a ranar Alhamis ɗin nan da ta gabata, wanda aka ma jana'iza a ranar Juma'a 13 ga watan Satumba a makabarta ta Gudel, inda 'yan uwa da amina arziki da abokan aikin shi suka raka shi a gidansa na gaskiya, inda suka yi yabo da jinjina akan kyakkyawan halayen na marigayi Alhaji Gumar Ahmadu, wanda ya rasu yana ɗan shekara 62. Da sunan babban darakta na RTN Alhaji Abdullahi Kulibali da illahirin ma'aikatan, muna miƙa ta'aziyar mu zuwa ga iyalan mamacin. Allah ya ji ƙanshi, ya gama rai da gafara, ya sa kwanciya hutawa. Amin. To jama'a masu kallon mu da sauraron, duka duka a nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau. A madadin abokan aiki na da suka taimaka min, ni da na shirya na gabatar da shi nake ce muku mu kwana lahiya.